Akwai wata rana na nan zuwa wadda za a ga abubuwan mamaki daga faidan cikamakin waliyan, wato waliyai shugaban zababbu. Waye shi faidan cikamakin waliyai? Shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Malamai suna gaya mana cewa ranan da wato Shehu yana cewa ran da duk ya shekara 17 a cikin kabari, ran nan za a yi ta ganin abubuwan mamaki. Tun ran da Shehu ya wato ya shekara 17 a barzahu, a wannan lokaci ne aka yi ta ganin abubuwan mamaki suna bayyana. Shehu na can, amma gashi a duniya yana ka da mazaje ga baki ɗaya, yana ɗimotar da su baki ɗaya. Shine yake kuma da inda yake cewa ana hamaltu sirra katimin wilaya jama'atu baina zauqi wa diraya. Shi kadai faɗi ya isa ya faɗi wannan magana. Da inda yake cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iza annani khalifatu Tijani mawhabatan min Ahmad al Adnani. Wannan maganan ma shi kadai ya isa, shi kadai ya taka mukamin faɗin ta. Sannan kuma da inda yake cewa kai qad khassani bil ilmi wat tasarifi in qultu kun yakun bila taswifi. Da kuma inda yake cewa ramauni wa ma nalu muradan wa innani umazziqu bil mahi jumu'a ida'i. Da inda yake cewa halabtu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal asfi hal bughdiya. Da in kuma inda yake cewa lam adr mujiba thihat allati qahara lil maula laha wa illati qad bari'at qabla bulugil hulmi wa faqtu fil irfan kullu qaumi. Da inda yake cewa dawa'i da'i wa hubbi Muhammada Abul Qasim al Hadi liman qad tawahhada. Da inda yake cewa laysa lil yawma khalilun ghayra ma minka atani. Da inda yake cewa la'imi farth li hali qad dahani ma dahani. Da inda yake cewa na'am, da inda yake cewa ana ala basiratin fi amri li'anna indi ash-shaykhaini shaykhi fi zahiri al-kitab wa sunna wala yujadu afhamu minni fihima wa shaykhi fi al-batini ash-shaykh Tijani wala yaghibu anni lahaba. Kaga wannan maganganu ne kaɗan daga cikin wato zantukan Shehu radiyallahu ta'ala anhu, inda shine kaɗai wanda ya taka makamin faɗin wannan maganganu. In za a yi bayanin cikakken bayanin su, to fa abin fa zai wuce wato ainihin tunanin mai tunani da kuma hankalin mai hankali. Ya faɗa wani wuri yake cewa wa dama tafiyar mu man ja'ana fa marhaba wa man tawalla fa'ila. Duk wanda ya zo inda muke yana son mu, yana yi da mu, to muna maraba da shi. Wanda ko ya juya baya ya nuna ba ruwan shi da mu, Allah ya kai shi inda za shi. Dama ba mu kira shi ba, ba mu gayyace shi ba. To haka tafiyar Shehu take, haka tafiyar Shehu take. Ya kamata ala ayyi halin, kamar da Shehu radiyallahu yake kishin duk wanda yake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to haka ya zama mu ma mu zama masu kishin duk wanda yake ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ya taho ya zauna mun yi wazifa da shi, ko ba mu yi wazifa da shi ba, to in dai masoyin Annabi ne, masoyin auliya'u, to wannan mu abokin tafiya ne a wurin mu, wannan mu abokin mu'amala ne a wurin mu. Wazifa in wato wani aiki ne daban wanda na nafila, wanda in ka shiga ciki lalle hakika an fi son haka da zaka shiga, an fi son haka. Ita kuma ɗariƙa dama ai alƙawari ne wanda Allah ya yi. Maulamu Sheikh Hassan Dim radiyallahu anhu ya faɗa a wani inda yake cewa wal haqu la ya'khudhu ɗariƙat Tijaniya illa sa'idun. Gaskiyar lamari ba wanda yake amsan ɗariƙan Shehu Tijani ya riƙe ta ya kiyaye sharaɗai da dokoki sai wanda yake wato ainihin sa'idi, mai arzikin duniya da kuma arzikin lahira. Sannan kuma wato shugaban tafiyar gaba ɗaya Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cewa sa'iqu sa'adati yasuqu unasan ila hadhihi tariqa wa farif ilahi yasrifu unasan anha. Yana cewa mai koro arziki daga Allah, mala'ikan rahama kenan, yana koro wasu mutane zuwa shiga wagga ɗariƙa ta mu, inji Shehu Tijjani. Wato mai korewa daga Allah, shedan da ke korar bayi daga rahaman Allah, yana kore wasu mutane gabarin wannan ɗariƙa ta mu, inji Shehu Tijjani, wato ba sa kulawa da ita. Sannan kuma yana faɗa wani wuri ke cewa kullu waliyya min awliya Allah la yadkhulu ashabuhu aljannata bila hisabin wala iqabin illa ana wahadi. Yana cewa ba wani wali cikin waliyan Allah wanda jama'a ta za su shiga aljanna ba za a bincike su ba sai dai kadai, inji Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kuma wani karatu ne daban wanda mahajubin in ya ji shi zai iya cewa to ai ka ji dama yau wannan shirka ne, insha Allah wannan kafirci ne, Allahu akbar, ya za ya ci insha Allah kaza kaza, da aka ji ana cika baki da sauransu. Ka gane ko? Saboda a karatu ne wanda shi bai san shi ba, bai kuma wato ainihin san manufansa ba, kuma bai zauna da ma'abota sanin wannan abun ba. Shi ko adalci shine abin da baka sani ba, tambayi ma'abota abin su ma bayani, kada kin wannan abin dan ba kasan sai ya sa ka ɓata wannan abin ko da gaskiya ne. Wannan zalunci ne, kuma wannan ha'inci ne, kuma wato ƙaryata abin da baka san ma'anan shi ba.
Ilimin da baka sani ba, kar ka ce a'a, duk abin da ilimin ka bai kai ba ya zan ƙarya ne, ƙarya kake yi. In kai haka to ka ƙure ilimin manzan Allah kenan, saboda Allah ya ce wa fawqa kulli zi ilimin alim, duk sanin ka, duk ilimin ka akwai na gaban ka, inji Allah. To tun da haka ne, ashe ya kamata mu wa juna adalci. Duk abin da baka sani ba, tafiyar duk da baka san ma'ananta ba, to kada kin wannan abun ko hassadar wannan abun ya sa ka ki wannan abun, ko kuma ka ɓata wannan abun, ko kana aibata wannan abun, wannan ba adalci ba ne. Da haka ƴan uwa, a magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, ita ce don Allah, don Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama, mu so juna, mu girmama juna, mu mutunta junanmu, sannan kuma mu riƙa yi wa juna uzuri, sannan kuma mu riƙa kiyayewa fa akwai ƴan ɓata gari. Wannan ɗariƙan ta Tijjaniya fa akwai ƴan ɓata gari sun shigo cikinmu. Akwai daga yawa da yawa daga cikin Wahabiyawa sun shigo cikinmu da sunan ɗariƙan Shehu Tijjani, sun riƙo carbin Shehu Tijjani, sun aro rigan wato ainihin wato ƴan ɗariƙa, sun aro wandon ƴan ɗariƙa, sun aro hular ƴan ɗariƙa, sun shigo da sunan ƴan ɗariƙa, suna bi zawiya zawiya, damfara da ƙarya da cin amana da yaudara shi suke yaɗawa. To wajibinmu ne mu kiyaye, mu yi hattara da su, tunda mu a nan gidan Rumji, billahi allazi la ilaha illa huwa, a baran nan ba wai ba nesa ba ne, ba daɗe ba. A nan gidan Rumji akwai wanda ya zo a nan zawiyar mu ya ce shi ɗan Shehu Ɗahiru Bauchi ne, kuma jan buzu ne. Eh mana, kuma ƴaƴan Shehu Ɗahiru Bauchi ba mayan dai ban da ya ce ƙananu ba, ba wanda ban sani ba, babu wanda ban haɗa hannu da shi ba. Hasali ma ɗaya daga cikin manyan ƴaƴan Shehu Ɗahiru Bauchi shi ya ban ɗariƙar Tijjaniya, shine Shehu Tijjani yayan malam, da wanda ake lakabi da yayan malam, wani dogo fari. Shine shehi na sabon bin Khalifa Musulmi, shi ya haɗa ni da shi ya ban Tijjaniya hannu da hannu mu shafa hata. Kuma na zauna a nan tudun wadan nan Esplaye bakin ruwa junction, nan gidan Shehu Ɗahiru Bauchi, a nan ni zauna tilawa Alƙur'ani, ni ji abin na da wuya sai ni warke ne cikin rigar iska niyo gida. Eh mana. To ƴaƴan Shehu Ɗahiru Bauchi manyan ba wanda ban sani ba. Sai ya zo ya ce shi ɗan Shehu Ɗahiru Bauchi, kuma ni ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba. Kuma jan buzu ne. Shikenan mutanen zawiyar mu suka yi da sun aminta, sun yi da gaba ɗaya sun dimauce, sun kowa na jin daɗi da Shehu Ɗahiru Bauchi da ake nema yau ga ɗan shi tare da shi. Kuma shi kaɗai daga shi sai ƴan jaka ta ya zai ɗan Shehu Ɗahiru Bauchi ko a ji kan Shehu Ɗahiru Bauchi na irin wannan fita balanta na ɗa fa na ciki. Jama'a, wannan ƙarya ta yi yawa. Inda cewa ya almajirin Shehu Ɗahiru Bauchi na nan ma ana iya a yadda. Tuna almajirin Shehu Ɗahiru Bauchi triliyan nawa ne? Ba su da iyaka. Ga suna a nan Maraɗi, ga suna a nan Yamai, ga sunan ko ina Shehu Ɗahiru Bauchi ya yaɗa makarantu, ga sunan. Kaga in ka ce almajirin Shehu Ɗahiru Bauchi na ko nan makarantar shi ta nan Maraɗi, kaga wanda ya buɗe ko tahfizul Qur'an, ko na kaga almajiran nan Maraɗi wanda suke ƙarƙashin makarantar Ɗahiru Bauchi suna da yancin da za su ce su almajiran Shehu Ɗahiru Bauchi da kuma a yadda dole. To inda aka ya ce haka nan muna iya yadda, tun da abin nan sai ya daɗe ya cika rashi ba babbaka a lokacin ko da ƙarya yake yi. Amma a lokacin ya ce ya baro motar shi a nan gidan Rumji, ya sa wayar shi a sharji, kaza kaza da sauransu. Aka haɗa hidima tun wurin zaman wazifa ne gane kidahu yana ba ahalin abin ba ne. Tun wurin zaman wazifa wallahi bai iya zaman wazifa ba. Shikenan ana ƙare wazifa, dama mu al'ada mu can zawiyan mu da an gama wazifa kafin a yi sallar isha'i ake haɗa bako hidima. To shikenan a wannan lokaci sai aka haɗa hidima, da aka haɗa hidima sai aka bashi, sai bai amsa ba, sai ya kyawato ne ya ce in gaya wa mutane tunda an mai rowa hidima shi ba zai amshi hidima ba. Kuma shi da zai faɗi cewa shi ga babansa duk duniya ta san shi. Yake ne yake gaya su imamu da sauransu sun ka kiɗi ne. Ce shewa ai mana ahuwa ai haƙuri, wannan hidima ta daban ce, wato akwai wata ta musamman da za a sake haɗawa daban. Hankalinsa ya ce shi yanzu ba zai kwana ma a nan ba, zai tashi ya koma ta gidan Rumji. Dama ka san tsakaninmu da gidan Rumji na baka tsomu ba, wato dan gulbi ne, dan korama ce ta shiga tsakaninmu da su. Yawwa, duk wanda suka sani dai sun sani. To shikenan sai aka yi ta bashi hankuri, ni dai ina gehe dai ina kallon ikon Allah. Aka yi ta bashi hankuri, ya ce to shi bai kwana a ɗakin da bai da kyau. Na biyu kuma kayan daɗi yake ce, shi aka ce shehu duk akwai. Shikenan aka tashi aka biyo shi da ni dai can da baro su, na tashi na tata gida. Aka tashi aka biyo shi, aka biyo shi masauki da diwani da komai da zikiri. Aka tayi nan take aka sawo mishi wato zabo haɗaɗɗe, wato soyayye, a da lemu da su exotic da sauran abubuwa na alatu aka kawo masa. Aka kawo mishi dalleliyan katiba da sauransu. Ina kallon su. Gari ya waye, ya ce kuma a tattaro mata za a yi majalisi. Aka maka lahu ina lahiya.
A tattaro mata za a yi majalisi, kuma sun ka yadda aka tattaro mata gaba ɗaya, aka zaka aka yi majalisin sai aka hiddo wani ya ce to ga wasu ismai guda biyar cikin sunayen Allah, sirrin su ne na gida na gado. Ka gane wanda suka gara ga shaida da boce radiyallahu anhu, ya ce to amma ba za a ba da ba sai kowa ka abun sadaka. To wanda wallahi a wannan safiyar malam ya kama kuɗi sun hije ka 200 a wannan sahiyar.
Buƙata kenan.
Nazo ni ce aka maka gasa, nace shehu barka da ƙoƙari. Dama ina da lambar shi Shehu Tijjani yayan malam Kin. Ina da lamba shi, nace shehu to ashe da ku da Shehu Tijjani wa da kane ne, shi amagaji ko ku amagaji? Ce a shi amagaji. Ce to ko in kira muku shi ba ku yasa? Ce a'a, kar kai haka nan. Su ba haka ba ne tafiyan su. Duk inda wani ya tafi baya son wannan ya ji inda wannan yake, wannan ya ji inda wannan yake. Dama rarraba su da Shehu Darboci yayi. Dama na san ƙarya ne. Sai ga shi malam ya je nan darge, da ya zo sai ya ce ɗan gidan Sharif Yakubu ne. Eh mana. Da kakan nan da sai kaka ta ya dawo ya samu damma ko? Dama jama'a sun riga sun gano. Dama farko abin da ya sa ni ruhe ta saboda ga in faɗi a ce hasada ce. Shi ya sa ni rufe, sai dai ta yi gaji gaji tukunna an gano gaskiya. Shi da ta yi halin gaskiya ta yi halinta, ana nan wannan lokaci ya dawo biɗar damba da kaka malam, ana mutum a kai shi kuma sai ko da ya fahimci jama'a sun gano shi malam sai ya sauri cika riga da iska ya ce to sai an ji.